Jama'ar jihar Najeriya, ko kuma in ce 'yan Hausawa, kai kowa ma da kowa, ga wani muhimmin saƙo. To, idan kana haɗa website, kai dama sana'anka ne ko kuma aikinka ne, ga wani sabon hosting da na zo muku. Hosting ɗin is very light, fast and affordable. Za ka iya siyan shi. Kai ko ma so kake ka koyi yadda ake haɗa site da wannan hosting ɗin, za ka iya siyan domain, ka siya hosting cikin kuɗi masu sauƙi ɗan ƙalilan, sannan kuma ka koyi yadda ake haɗa website. Kai ma ya zama maka sana'a a gaba. Ga wannan hosting ɗin, sunan shi fasthost.com.ng. Idan kai scrolling, kai scrolling, duk ga abubuwan, kun ga zaka samu .ng domain, zaka samu .com.ng domain, zaka samu .name.ng domain. Sannan kuma idan ka siya hosting ɗin, zaka iya installing WordPress, ga database da sauransu. Duka dai abin da kake buƙata cikin cPanel akwai. Gaskiya yana wannan hosting ɗin yana da shi, so yana da kyau sosai. Idan kuma ka siya hosting ɗin, SSL certificate kyauta ne, unless kana so ka siya wani ka kara ma kanka, amma kyauta ne. Zaka iya using da wannan free ɗin kuma automatic SSL certificate without wani damuwa ko ƙarin kuɗi da sauransu. Sannan kuma za ka iya amfani da wannan hosting ɗin ka yi e-commerce website idan kana so, saboda a hankali a hankali, kar fa a mu a baya. Insha Allah very soon, very very soon zan fara sakin videos yadda ake haɗa e-commerce website, because a hankali a hankali, kun ga dai da sai dai a je a shago, a je kasuwa a siya kaya. Yanzu a hankali abin ya fara komawa WhatsApp. Idan kun lura, abin fa ya fara tashi daga WhatsApp, ya fara komawa Facebook da Instagram. Daga nan kuma wasu sun fara haɗa website. So with time fa, wala kar mu bari abin mu baya, mu ma mu san yadda ake haɗa abu nan. In ba haka ba, da kuɗinka da 100,000 ka ba ta haɗa maka e-commerce. Saboda gara ka dage ka koya, ka san yadda ake haɗawa, sai ka siya duk domain ɗin da kake so, duk hosting ɗin da kake so ka siya, ka riƙa managing abinka da kanka. Mafi yawanci in za ku lura, duk wani CEO mafi yawanci injiniya ne, saboda me? Bai san ai mashi kwaba ga injiniya ga machines ɗin shi. Ya ji ya kasa kuɗi, ya ji ya siyo mashin, a mashi installing, a zo ya kira wani injiniya ya mashi tsiya. So gaskiya ya kamata mu tashi, ya kamata mu farga, dan nan da 2026 Allah kaɗai ya san website ɗin da za a buɗe a riƙa ciniki da kansu. Don with time abubuwan suna koma kan website da wannan da application. Ya kamata mu farga, mu dage. So, sannan kuma wannan website ɗin web hosting ne wanda za ka iya hosting ɗin kowane kalar website, ba wai dole sai e-commerce ba, kowane kala, including VTU website. Sannan gashi yana da affordable plans. Kun ga da wannan 750 a wata za ka iya hosting ɗin website ɗinka a wata ɗaya. A shekara nawa za ka biya? Duka ₦8,000 ne da wani abu. So idan koyo kake yi, a shawarce, shawaran da zan baka shine idan kana koyan haɗa website, sai ka siya domain mai sauƙin kuɗi. Idan ka siya kamar misali kaza.name.ng, yana da sauƙi sosai. So idan ka siya, sai ka zo nan, sai ka siya hosting ɗin wata ɗaya. Misali domain ka siye shi 1000 naira ko 12, sai ka zo nan sai ka haɗa shi da hosting 750. Saboda Allah, nawa ya baka? Da naira ka 1,000 ko zuwa 2,000, 1,700 ko da 800 zuwa 2,000, ka haɗa website, ka koyi yadda ake haɗa website, ka iya, ka riƙa yi ma mutane. Tabbas true true AI tana haɗa website, amma idan baka san knowledge ɗin ba, ta yaya zaka bata description ɗin da za ta haɗa maka? Dole sai ka fara sanin shi from scratch kafin nan ka je ta baka ta haɗa maka. Dan idan ta haɗa maka, ya za a kai editing da code za ta haɗa maka, za ka kai editing, sannan ya za ka yi maka uploading ɗin shi a internet har ya zama live a cikin hosting ɗin. So ya kamata ka koya gaskiya. Da naira ka 2,000 za ka iya koyan haɗa website ta cakuɗawa. In kai wannan bai baka, goge, kai resetting, ka sake yin wani. In kai wannan bai baka, goge, kai resetting. Da haka na fara. Tabbas da haɗa website na fara. Amma yanzu abubuwan da nake haɗawa, na ɗan gidanmu ya ce yahoo yahoo kaɗai ke ban yi. Na ce na ji, inda neman halal ne zan yi insha Allahu. Saboda yanzu abubuwan da nake yi, Allah ya yawa da su. In yanzu ka kawo man CAC zan yi, duk wani abu digital ka kawo mani, in Allah yadda zan yi shi. In dai digital ne. Shi yasa business name ɗina yake Matop of Digital Services. In dai digital ne ka kawo shi, zan yi shi in Allah yadda, ba zai fi ƙarfi na ba. So dole sai ka fara with time. Kun ga dai yanzu wannan hosting ɗin ya kawo maka da plan ɗin da zaka iya farawa. Ka kashe naira ka 2,000, ka zo ka fara learning. Ka koyi yadda ake haɗa wancan website ɗin. Idan ka iya, goge shi, yi resetting ɗin shi, ƙara yin wani. Misali yadda ake haɗa website ɗin rediyo, ka ƙware, ka tabbatar da za ka iya.
Wallahi ka je ka samu wani gidan rediyo in ba su da website, ka ce gashi gashi zan maku abun ku, zai iya zuwa live a riƙa sauraron shi nan wurin. Za ka sha mamakin kuɗaɗen da za ka samu. Ka iya haɗa website na e-commerce, ka iya na rediyo, ka iya yin blog na rubuce-rubuce. Yanzu da dai yanzu rubuce-rubuce ba cika tasiri suka yi ba saboda wannan, me yake da suna, da ne idan ka je za ka yi searching assignment, za ka neme shi online, duk mutane sun yi rubutu kan shi. Amma yanzu AI ta zo, yanzu mutane sun koma ma ChatGPT, ChatGPT. To kai kuma sai ka koyi, akwai abu website da yawa da ake haɗa da WordPress rututu, ga plugins nan da yawa kuma free, themes ma free. Za ka haɗa wannan e-commerce website ka gan shi ka haɗa shi free. Za ka haɗa website na rediyo shi ma ka haɗa shi free. Za ka haɗa website na sayar da misali online abubuwa haka ko na rubuce-rubuce, shi ma ka haɗa shi free. Akwai website rututu da za ka haɗa su free. Tun da haka haɗa ko in ka nemi yadda ake haɗa website na rediyo, wata ran za ka yi tunanin yadda za ka je ka nemi yadda ake haɗa website na wannan na TV. Wata ran za ka nemi wanda ake haɗa website na zane-zane ko kuma na uploading abubuwa digital wanda mutane za su yi downloading. Wata ran za ka yi tunanin bari in haɗa website wanda na me yake da suna na generating password ne kawai, mutane su zo su riƙa generating password. Akwai abubuwa da duk wani website da ka gani a duniyar internet haɗa shi fa akai. Kuma da yawansu za a iya haɗa su da WordPress, da yawansu. Ɗaiɗai ne za ka ga dole sai da coding. Idan kana da knowledge ɗin WordPress ɗin zai taimaka maka ka je haka ba mu AI ta abin. Wallahi akwai wani bawan Allah da ya zo yake gaya mini ko abin da yake gaya min, I was so excited a lokacin. Ban yi tunanin irin channel ɗin ta kai a ce ta kai irin wannan matsayin ba. Shi ya ce videos ina ya fara kallo. Da ya fara kallon videos ina sai ya yi tunani daga wannan kallon videos ɗin, sai Allah ya taimake shi ya yi tunani a ƙwaƙwalwar shi. So why not shi ya je ya haɗa? Idan ko wannan mai kallon wannan bidiyon yana bibiya ta tun farko, na taɓa yin bidiyo yadda ake haɗa video website. So amma me a lokacin script ne za a siya. Shi sai ya tunanin why not ya je ya nemi yadda ake coding ɗin ya haɗa. Yanzu ya yi coding ɗin ya haɗa, yana nan yana sayar da datan shi, yana nan kuma yana abin yana haɗa wa mutane website ɗin. So daga haka ne ko da wanda kake bibiya a YouTube, mai wanda kake yana koya kaza yana koya kaza bai kai wurin ba, kai kana iya developing ka kai wurin. Lokacin da na fara koyo, Indiyawa nake kallo. Kuma mafi yawancin videos ɗinsu da wuya kaga sun yi na Turanci a lokacin. Da Indiyanci suke yin shi. Sai dai kawai ban jin yaren, sai dai kawai in ɗau, me yake da suna, in ɗauki mai da yaren nasu ya zama a matsayin music. Tunda ai akwai videos ɗin da zaka ga ba magana ake ba, kiɗi ne ake sa, amma kuma sai a riƙa nuna maka yadda zaka yi abu. A haka na koya. Sometimes ma sai na yi screenshot, na je cikin gallery ɗina na yi zooming na ga me suka taɓa, sannan ni ma in je in taɓa in wuce wurin. So haka abin yake. Sai ka ga bidiyo har bidiyo abin da kake nema daga sai shine kake nema, sai ka zo ka taɓa an fara good morning ko kuma good day, welcome to my channel, kawai sai ka ji an koma ana ta yare. Duk takaici bai ishe mutum, amma a haka mutum zai dage ya su. Wallahi kun ga wannan hosting ɗin, wallahi zai taimaka muku sosai. Ku yi haƙuri na zage ina ta zuba ina ta faman faɗa. Wallahi mutane dole sai mun miƙe tsaye, especially Hausawan mu, wallahi mun miƙe. An bin mu a baya sosai. Kun ga Indiya wannan, kun ga Indiya wallahi ba ƙaramin kuɗi suke samu a intanet ba, ba su da wasa ko kaɗan. Allah dai ya taimake mu. Kun ga idan wannan hosting ɗin na 750, wallahi za ka iya koyan abubuwa da dama. Ka siya domain ɗaya, ka siya wannan hosting a wata, at least ka koyi haɗa website uku a wata. Ka goge, ka ƙara koyo, ka goge. Kowanne kuma in kana koyo kana yi kana rubutawa, wallahi zai taimake ka. Kuma zai encouraging ɗinka ka yi developing, ka wuce wurin irin nesa ba kusa ba. Allah ya taimake mu. Kun ga ga masu business ga wannan na me yake da suna, ga na 2000 nan per month. Sannan kuma ga masu wanda suke son space da yawa shi ma gashi. Sannan zaka iya payment da Mastercard ko kuma ma kowane irin kati da ATM. Zaka iya bank transfer ko kuma USSD. Duka dai ga information ɗin. So gaskiya wannan hosting ɗin yana da kyau sosai. Ku tsaya ku gani idan zan yi searching matopup.name.ng. Ga yana yana searching. To zai haƙura ya gama searching.
So kun ga .com.ng is not available saboda already ne domain ɗina ne na sani is not available, .com ma is not available, yes. Amma me ga wannan .name.ng, kun ga ₦1,000 kawai sai kai adding to cart. Da kai adding to cart, kun ga ya shiga, sai ka taɓa check out ɗin nan. Kun ga ya shiga. So ga yana kun ga an ce muku amma babu hosting ko, sai ka taɓa kai selecting ɗin hosting ɗin da kake so. Ga na 750 nan ɗin, sai ka taɓa. Ka taɓa shi, ga yana aka ce ka use the domain ɗin da ka yi adding to cart, yes, use it. Ga yana an bani, aka ga bani abubuwan da hosting ɗin ya ƙunsa. Kuma ga yana yana da 2 GB wannan SSD space ɗin wanda aka baka har 2 GB da 750 a wata. Kaga an yi. Sannan 20 GB bandwidth ɗin nan, sannan 2 email, 2 database, 10 FTP accounts, sannan free and auto SSL, sannan yana da cPanel, ga kuma 247 wannan. Gashi nan idan na wata ɗaya zaka zaɓa, idan na wata 3 zaka zaɓa, idan na wata 6 zaka zaɓa, idan na shekara zaka zaɓa. Ga nan ₦8,250. Ko business kake yi ka ɗauki wannan, wallahi zai taimaka maka. Dan dai a wata ka biya ₦750, misali kana da website ɗin data, ka je kana so ka canza hosting, ka abin kana so ka canza ƙaramin hosting, 750 a wata zaka iya biyan shi insha Allah. Gashi nan idan a shekara 2 zaka biya naira 16,000 ne zaka biya da 500 a shekara 2. A shekara 3 kuma naira 24,000 zaka biya. Haba wallahi ya kamata mutanen mu dage wannan dai baka da wani excuse, kawai ka dage kai abin da ya kamata. Misali zaka sai na wata ɗaya, ga summary na. Kun ga summary ɗin hosting ɗin nan, sai ka sa continue. Idan ka sa continue zai kai ka cart ɗin inda ka haɗa da domain ɗinka. Kun ga da domain da hosting ₦1,750. Ka je kai ta koyo. In Allah yadda ina nan zan riƙa zubo muku yanda ake yin website kala da kala. Kawai sai ka sa check out. Da ka sa check out za a baka sa information ɗinka saboda baka yi register ba. Za ka sa information ɗinka da number waya da suna da email address, sannan kuma ga billing information ka sa sunan kamfanin ka. Misali kana iya sa sunan domain ɗin da ka siya. Nan ka sa adireshin ka saboda su masu domain har dole sai sun ga adireshin ka. Nan ka sa garin ka, ga yanan city, state ɗinka ma kai selecting, sannan ka sa postal code ɗinka in ka sani, in baka sani ba ka bar shi. Ga ƙasar da kake na a Najeriya. Kana iya canza ƙasa in wata ƙasa kake. Saboda na san akwai 'yan Nijar da sauran ƙasashe da suke kallon videos ɗina. Nan ka sa password, idan ka sa password sai ka zo sai ka selecting da me kake so ka biya, PayPal ne ko kake so. Yanzu da naira za mu biya, inda dala za ka biya ka biya da PayPal, idan kuma da naira za ka biya kawai ka maida shi Paystack za a baka. Sai ka taho nan ƙasa sai ka selecting nan. Idan kana so ka a riƙa turo maka da email sai ka maida shi yes. Za a riƙa turo maka da notification email. Kai selecting wannan "I have read the terms and condition", kana iya ka clicking terms and condition ɗin kai selecting, sai ka sa continue. So idan ka sa, kun gani ba cikin information ne sai sa ka sa mani "You did not enter your first name, your last name, your email address, phone number, address line, city" duka. Idan dina na suke da nasa za a kai ni sai in yi selecting transfer nake so in biya koko da katin nake so in biya koko da USSD, duka sai in biya. So gaskiya na hosting din yana da matuƙar muhimmanci. Kar ku manta sunan shi fasthost.com.ng. Thank you. Bye. Kuma zan aje link ɗin a cikin comment section.